Ƙauye a Katsina.
Wani ƙauye?
Eh, wani ƙauye?
Ƙauyen Abugga, Godal.
Bodal kake?
Godal, Godal.
Godal.
Eh.
Ku nawa kuka je ɗaukar tsohuwar?
Mu uku.
Dawa dawa?
Dawancin ɗin wanda
Ko muna zanne sunai ta ji ba rana ba ma ya kwana biyu, sai dai mu dinga ji a ana dukan yarinya, tana ta kuka a asibiti ta yi kashi, asibiti ta yi fitsari, ai ta dukan ta, ya tsama babban yarinya ne ma.
To fa, yanzu yanzun shugaban 'yan bindiga ya shiga hannun hukuma. Shi dai wannan shugaban 'yan bindiga ya ce wani ɗan bindiga ne ya kira shi daga jihar Katsina, inda ya zo jihar Sokoto domin sace wata matar aure, inda suka haɗa kai suka sace wata matar aure suka kai ta can cikin daji, inda suka buƙaci a ba su miliyoyin naira. To bayan fa sun sace wannan matar aure, ka san shi mara gaskiya an ce dama ko a ruwa zufa yake. Inda mutanen garin nan suka ga lalle ba su yarda da wani maƙocinsu ba, inda suka sa mishi ido zuwan shi ya je ya dawo, ya je ya dawo. Daga nan dai suka ga kai, wannan alamun mutumin nan baya da gaskiya. Tunda aka yi garkuwa da matar auren nan, hankalin shi ya ƙi ya kwanta. Inda suka yi maza maza suka sanar ma 'yan sanda mafi kusa da su. To tunda 'yan sanda suka zo fa, suka carab da wannan bawan Allah suka tafi da shi ofis, inda suka fara caccasa shi. Daga nan fa ya fara musu cikakken bayani, lalle shi ne fa yi garkuwa da wannan matar aure da aka sace kwanan nan. Aka ce da shi dawa dawa suka haɗa baki, inda ya fara kira 'yan sunayensu, inda 'yan sanda suka bi ɗaya bayan ɗaya, inda aka fara kamo su. Amma duk da haka wasu daga cikinsu sun samu labarin cewar 'yan sanda fa sun kama wasu daga cikinsu, wasu kuma sun ranta a nakare. Inda 'yan jarida suke tattaunawa da su, shin menene dalilin da yasa suke wannan sana'a na garkuwa da mutane, ba za su je su nemi sana'a ba kamar yadda kowa ke yi? Inda wani ya faɗi dalilin da yasa yake wannan garkuwa da mutane, ya ce shi bai da cin yau kuma bai da na gobe, amma talauci ne. Inda ya ce lalle yana roƙon 'yan sanda su mishi afuwa, daga yau lalle shi ba zai ƙara wannan muguwar ɗabi'a ba. To dama dai 'yan bindiga da dama an sha kama su suna faɗar irin wannan kalma, su ce talauci ne. Dan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya an kama wata shahararren mai garkuwa da mutane, inda ta ɗauko makamai daga Abuja zuwa jihar Katsina, inda aka kama ta a cikin mota da wa'innan albarusai, inda ake mata tambayoyi ina za ta kai, inda ta ce lalle ga wanda ya aiko ta kuma ga wanda za ta kaimawa. Sannan aka tambaye ta san wannan abin da ta ɗauko makamai ne, ta ce eh, lalle ta sani, amma ita ma sai ta fake da cewar talauci ne ya sa ta. To idan aka ce yanzu al'umma za a bi ta talauci ne, to yanzu a rayuwa kaga za mu dinga kashe kanmu da kanmu kenan. Domin ƙarke kai wanda ka je ka ɗauko aka kama shi aka kai shi daji, to ƙarke shi ya ma fi ka talauci. Amma haka ya yi haƙuri da talaucin shi, bai je wani aikin ɓarna ba. Domin shi aikin ɓarna dama tun a duniya duk mai yin aikin ɓarna lalle zai wulaƙanta, sannan kuma idan ya mutu zai wulaƙanta. Domin idan kuna ganin irin fayafayen bidiyon da sojoji suke saki da 'yan sanda, inda za ka ga sojoji wani lokaci sun kama masu garkuwa da mutane, haka za a ga ana zuba su a mota yanda ka san ana zuba shara, wani kan wani, haka ake loda su a tafi da su bariki a dinga dukan su, inda wasu a ƙarshe ma za su mutu. Idan ba ku manta ba, ko a shekarun baya can da suka wuce an yi garkuwa da wani fitaccen malamin addini mai suna Ahmad Suleiman, inda 'yan bindiga suka bi shi akan hanyar shi daga Sheme zuwa wani gari, inda suka yi garkuwa da wannan fitaccen malamin suka tafi da shi daji. To shi ma sun zo wajen karɓar kuɗin fansa asirin su ya tonu. To lokacin sojoji sun saki wani faifan bidiyo inda suke dukan wannan ɓarayin da wasu manyan itatuwa. Wasu ɓarayi daga cikinsu sun mutu, wasu kuma ba su mutu ba, shine aka zanta da su. Kuma wannan faifan bidiyo ya tsaga faɗin duniya, kowa ya gan shi, da wanda yake social media da wanda ma bai social media zai iya gani wajen ɗan uwan shi in ya jawo. To amma kaga tun daga wannan lokacin ya kamata a ce ɓarayi sun ɗauki darasi a Najeriya, sun daina irin ɓarnar da suke yi. To amma kwata-kwata har yanzu ba su daina irin wannan ɓarna ba. Ko da wani lokaci kana zaune cikin gidanka kawai sai ƙarti sun giro gidanka da makami, wasu sun zo a ba su kuɗi. Alhali idan da kuɗin banza ne, su ma ai da sun samu kuɗin, kuma da sun ga iyayensu da kuɗin, sun san lalle kuɗin nan yana da wahalar samu. To wajen irin wannan da yawa a nan mutanenmu suke halaka. Yanzu abubuwa sun riga sun rincaɓe. Idan sana'a mutum yake, sai ya ga ba zai riƙe gaskiya ba kuma ba zai riƙe amana ba. Da zaran ka yarda da shi sai ya ga ya zalunce ka.
Ko kuma ya zo ma da wata hikimar cewar wane kawo kuɗi za mu yi kasuwanci kala kaza. Da zarar ka ɗauki wannan kuɗi ka bashi, daga nan zai gudu, ba za a ƙara jin labarin shi ba. Wani ka ji an ce ya tafi Lagos, wani kuma ka ji an ce ya bar ƙasar kwata-kwata gaba ɗaya. Ba kuma zai ƙara dawowa wannan garin ba, lallai wannan kuɗi sai ya lalata su. To kuma da zaran ya dawo, iyakar ka ɗauki ƙara ne ka kai ma hukuma. In an je wajen hukuma a kama shi, ɗan tsare shi sati ɗaya, sati biyu, shikenan wannan magana ta bi ruwa. Wannan kuɗi fa sai a lahira. To irin wannan abubuwa dama shi ke jefa mutanenmu cikin talauci. Amma yau inda a ce da gaskiya kowa zai riƙe gaskiyar shi, mai kuɗi ya riƙe gaskiyarsa, talaka ya riƙe gaskiyarsa, to za a zauna lafiya. Idan ka aiki, mai kuɗi ya ɗauki haƙƙin ka ya baka, ba wani ganin ƙyashi. Shi ma kuma talaka idan an sa shi kan dukiya ya riƙe amana ba tare da ya cutar da mai gidansa ba, to lallai za a ga mun zauna lafiya. Kuma duk wannan garkuwa da mutanen da ake da wannan sace-sace da ake, za a ga duk ya yi sauƙi. To amma yanzu mutanenmu gaba ɗaya ba haka suke nufi ba. Kai ka ɗauki mutum a zuciyarka da tsari na alheri, shi kuma ya ɗauke ka da sharri. To shi yasa muke shan wahala sosai. A wani labarin kuma za ku ga 'yan sanda sun cika hannu da wata matar aure. Ita dai wannan matar aure an auro ta duka shekara ta 1.5 a gidan mijinta, inda ta fito ta shiga ta fita ta sa aka saki kishiyanta. To bayan kuma an saki kishiyanta, aka ɗauki 'ya'ya guda biyu aka bata amana. To inda ta dinga bin wannan 'ya'ya kullum tana dukan su. To ƙarshen ta asirinta zai tonu, shine sai ta yi faifan bidiyo ta saki, inda ta saki wannan bidiyo ya yaɗa kafafen sada zumunta. To tun daga nan fa mutane suka fito suka fara surutu, har da hukumar kare haƙƙin ɗan adam, inda aka sa bincike a gano inda wannan mata take. To bayan an tracking ɗinta sai a ga lallai tana jihar Adamawa, inda aka je aka kamo wannan mata. Ita ma za ku ga inda 'yan sanda suke tattaunawa da ita tare da 'yan jaridu, tana faɗi dalilin da yasa take dukan wannan yaro. Dan Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Ga dai cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
A ƙoƙarin da jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa ke yi da ganin mun kare rayuka da dukiyoyin al'umma da kuma fitar da salo na janyo al'umma cikin harkokin tsaro, wanda in ka ga abu ka faɗi abu, sannan jami'an 'yan sanda su aikata abu. Muna cimma buri sakamakon masu kyakkyawan hali sun ansa wannan kira, inda Allah cikin ikonsa wata ta ga irin gallazawa azaban da wata take ma ɗan wani ko kuma wata yarinya mai shekara 2, inda ta ansa wannan kira kuma ta yi gaggawa ta janon sanar ma al'umma da kuma jami'an tsaro domin ilimantar da al'umma da kuma wayar musu da kai saboda kowa ya shiga sahu. Za mu ji daga bakin wayanda suka ba da nasu gudunmawa na cecen ran yarinyar nan da ta faɗa hannun azzalumar jatuma ko? Ba mu labari me ya faru.
Eh to, ya kai wata 3 ko 4 ne nan ta kama yaranta tana dukansu. Yadda take dukansu ma, za ka ce in ta ɗauki bulalan, za ka ce ko babban mutum za a duka. Amma bata cika dukan namijin nan ba, na macen nan ne dai in ta yi kashi ta kama ta duke ta. In suna zanne suna cin abinci su uku, da 'yarta da wayan nan ɗin da yaran, sai ta kama tana, "A'a, kana ci yana, kana loma yana babba kai dai." To wani lokacin ba ta ba su abinci, ga duka in sun yi abu kai dai.
Na pause. Kin kai pause ba?
Muka ga abun ɗin ya yi yawa, shine kawai sai na je ranar ina kwance da safe, sai ta kama yarinyar ɗin tana duka. Da na ji haka sai na ɗauki waya na, na ba ma ƙanina, na ce ya je ya min viewing. Da suka ya je, bata san ana viewing ba, yau ana video ba. Da aka gama sai ya kawo min. Ya kwana 2 kuma sai wajen mamana da babana suka ji ƙarfe 2 ta kama yarinyar nan wai don ta yi kashi ne ko fitsari.
2 na rana?
Na dare. Ta kama tana dukanta har ƙarfe 4. To da safen ne mamana da babana suka ce za su je su same ta. Sai aka ce a'a. To shine sai yaran ɗin aka aike su su shago da wata a cikin gidan ɗin. Sai na je na bi su shagon ɗin. Sai na je na ɗauke su hoto su biyu. Sai na je na yi posting a Facebook. To da na je na yi posting a Facebook shine ana ta kira na, ana human rights sun kira ni, kai da irin kungiyoyi masu zaman kansu nan suka kira ni.
Shine aka haɗa ni da ku.
To, ke kuma ba mu labari, wani gudumawa ne kika bayar?
To, gudunmawa da na bayar na batun ranar da safe ne ko muna zaune, so ne ta ji ba ranar ba ma ya kwana biyu sai mu dinga ji a ana dukan yarinya tana ta kuka, a asibiti ta yi kashi, asibiti ta yi fitsari, ai ta dukan ta. Na tsana babban yarinya ne ma. Sai kullum nake tambaya ki ce wannan ka yarinyan waye haka? Sai ki ce yarinyan maƙotan mu ne. Ashe yarinya ƙarama ne, ana karaman ma ni matsamin karama sosai haka ba. So sai ranar aka nuna min ita. To kullum dai abun yana tafiya na tafiya, sai ranar da safe aka zo ta kama tana duka, har yar uwata nan ta yi bidiyo din. Sosai mama na da shi makota ne, sai ta mata magana. Take masifa a lokacin ita tana cikin gida kenan, sai tana masifa kofan gida, yaran sun zo kofan gida ana kallon su, jikin su duk ciwo. Shine aka koma gida, aka je aka same ta, aka gaya mata. Take cewa ta zo ta same mu har gida, take ba wa maman mu, take mata kashedi wai akan cewa ai ta fita harkanta da yaran nan, ai duk abin da take baban su ya sani. Don tana kiran shi ma, ta kira su ma akan cewa yaran babu lafiya, sai ke ce mata ai wata fita harkan shi da yaran nan. To an yi haka kuma ya wuce, mun zo aka ba mu haƙuri, aka ce mu fita harkanta. Ina ga da daddaren ne ko washe garin daren ne, ƙarfe 4 muna cikin bacci ma, kafin ma sallan asuba aka kira, muka ji kukan yarinya. Sai ta dukan yarinya, ashe ma tun ƙarfe 2 ne take dukan ta. Da safe da muka ga abun yaƙi har ta halaka yarinya muna gani, shine muka haɗa ma wani bawan Allah magana, shine ya tura min numban ka, shine ce bari a kira ka a san action ɗin da za a ɗauka a kanta, kar ta wata yi kisan kai. Sai muna ganin maƙota mu ma haƙƙi ya kama mu.
To yanzu a abin da ya faru nan, wani darasi ne kika koya, kuma wani shawara ne zaki ba iyaye akan kula da 'ya'yansu?
A gaskiya shawara da zan bayar, ba ɗan da ka haifa ba dole ka ce sai na shi ne zai maka amfani. Baka san da wani yaron da ma baka san ma daga ina yake ba, shi zai zo yana taimakon rayuwanka, amma wanda ka haifa shi zai zo yana wulaƙanta rayuwanka. Ɗa na kowa ne, ba lallai sai wanda ka haifa ne zaka so ba. In ka so wani ma wanda kan naka ba za ka zo ka yi da sani wanda ka so naka. Akwai wani yaron da za
Sunan kai?
Kamalu.
Daga wani gari?
Sokoto.
Me kuka zo yi nan Katsina?
Kidnapping.
Wa ya kirawo ku?
Ali.
Wa?
Ali.
Ku nawa kuka je gidan?
Mu uku.
Bindiga nawa?
Bindiga biyu.
Ku tashi daga nan.
Ɗauka?
Ban san sunanta ba.
Ku nawa kuka je ɗauka tsohuwai?
Mu uku.
Dawa dawa?
Da Muntari.
Eh.
Da Kamalu.
Eh.
Da Ali.
Halbi nawa kuka da kuka je gidan?
Halbi ɗaya.
Halbi ɗaya kuka yi?
Eh.
Ƙarhe nawa kuka je gidan?
Kusan ƙarhe 4.
Eh?
Kusan ƙarhe 4.
Dab 4 kuka je? Kuka ɗauko ta? Halbi nawa kuka yi gidan?
Halbi ɗaya.
Waye harbin? Dawa dawa?
Wancan wanda ya tsere.
Ɗaya bindiga wa ke riƙe da ita?
Shi duk shi ke riƙe da su.
To lafiya.
An yi checking can yanzu da su.
Mun samu bindigu.
Okay.
Lafiya lau. Kai ya sunanka?
Mantari suna.
Eh?
Mantari.
Wane gari? Wace jiha kake?
Daga jihar Katsina.
A'a, dan jihar Katsina ne kai? Wane gari? Dan ba muri kai. Ba muri. Wane gari a cikin Katsina? Dan wane gari ne kai?
Wani ne?
Kai dan wane gari ne?
Katsina.
Wane gari Katsina?
Wani ƙauye?
Eh, wane ƙauye?
Ƙauyen Abugga, Godal.
Bodal kake?
Godal, Godal.
Godal.
Eh.
Ku nawa kuka je ɗauka tsohuwai?
Mu uku.
Dawa dawa?
Da wancan ɗin wanda ya ruga.
Ya sunan shi?
Ali.
Eh?
Ali.
Ana bidiyo kuna gefe. Ku nawa ne kace?
Ali.
Ali sunan shi? Misalin ƙarfe nawa kuka je?
Misalin ƙarfe 3.
Kai ya sunanka?
Muntari sunana.
Muntari sunanka? To lafiya lau. Kwanan ta nawa cikin tsauni?
Cikin tsauni? Kwanan ta 4.
Da muka kama ku, akwai wata zillar da muka yi muku ko wani abu wanda kuka zo ka nuna mu inda kuka garkuwa da ita kuka aje ta?
Eh.
An buge ka?
Ba a bugan ba.
Kuka kawo mu a ina?
A nan dutse.
Cikin ina kuka kawo mu? Cikin ina kuka kawo mu?
Nan dutsen da mun ka kawo ku.
Cikin tsauni ne kuka kawo mu?
Eh, cikin tsauni.
Kuka ɗora ta sama?
Eh.
Kwanan ta nawa?
Kwanan ta 4.
Lafiya, it's okay.
Wa ya kawo su nan ne?
Ya faɗi wanda ya kawo su, it's okay.